Rabon mutum baya wuce shi. Ibn Jarir Tabari wani fitaccen malamin sunna ne da aka yi shi tun sama da shekaru 1100 da suka wuce a yankin arewacin ƙasar Iran, kuma masanin fannoni ne na ilimi da dama, cikinsu har da ilimin tarihi. Ya ba da wani labari yana cewa, wata rana a cikin birnin Makka a lokacin aikin hajji, sai na ga wani mutum ɗan ƙasar Khurasan yana cigiya a cikin alhazai yana cewa, ya ku jama'ar alhazai, ya ku mutanen Makka, ya ku matafiya na kusa da na nesa, ina ba ku cigiyar jakata wadda take ɗauke da dinari 1000 a cikinta, don Allah wanda ya ganta ya dawo min da ita in yi masa addu'a, Allah ya karɓi hajjinsa, ya ba shi aljanna, kuma ya ji ƙan iyayensa. Yana cikin wannan cigiya sai wani dattijo daga cikin mutanen Makka ya tashi tsaye ya je wurinsa, ya ce, ya kai wannan bawan Allah, ina baka shawara, kaga yanayin da mutane suke ciki yana da tsanani matuƙa. Mutanen Makka da kake ganin su ba su da wata hanya ta samun arziki sai daga wajen alhazai. Alhazai kuma bayan ɗan ƙanƙanin lokaci za su tafiyarsu, su bar mutane a cikin wahala da rashin abinci. Kada ka yi mamaki kuɗin nan ya faɗa a hannun wani bawan Allah mabuƙaci. Da ka ɗan shelanta za ka sallame shi, zai fi jin ƙwarin gwiwa ya dawo maka da kuɗinka. Sai wannan mutum ya ce masa, haba, ya za a yi ni da haƙƙina kuma ya dawo da shi sannan in sallame shi? Amma kamar nawa kake ganin ya kamata idan zan sallame shi? Sai dattijo ya ce, ka ba shi dinari 100 daga cikin wannan dinari 1000 da ya tsinta. Sai mutumin ya ce, ina, ba zan ɗauki kuɗi dinari 100 haka kawai in ba shi ba, sai dai in bar shi da Allah ya tafi da su gaba ɗaya, in ya so ranar alkiyama Allah ya yi mana hisabi. Ibnu Jarir ya ce, a raina sai na zaci wannan dattijo ya tsinci kuɗin ne, amma yana buƙatar idan ya mayar da shi a bashi ɗan na goro saboda halin da yake ciki na buƙata. Don haka sai na riƙa bin sa, ina so in san ƙarshen lamarinsa. Da ya shiga gidansa sai na kusanci katangar gidan, na ji shi yana ce ma matarsa, ya ke Lubaba, na'am baban Ghiyafu. Ya ce, na gano mai jakar kuɗin nan, amma wallahi na neme shi ko kashi 1 cikin 10 ya sanya a matsayin tukuicin tsintuwa, ya ƙi yarda ya amince. Menene shawara? Sai ta ce, to, ka dai ga halin da muke ciki, ni dai yau shekaru na 50 tare da kai, ban taɓa sanin Allah ya yi maka baiwa da kuɗi masu yawan waɗannan ba. Yanzu gashi muna da 'ya'ya mata 4, ga wasu ƙannenka mata 2 tare da mu, bayan ni da mahaifiyarka, kai ne na taran mu. A gidan nan babu akuya balle abin kiwonta. Shawara ta ita ce, ka ɗauki kuɗin nan ka wadata mu, mu fita daga halin yunwa da ƙunci da wahala. A nan gaba in Allah ya wadata ka, sai ka nemo mai kuɗin nan ka biya shi haƙƙinsa. Idan har ka ɗauki kuɗin nan da manufar cin bashi, babu shakka Allah zai taimake ka ya biya maka su wata rana. Sai dattijo ya ce mata, haba don Allah, in ci haram a waɗannan shekarun nawa? In ƙone hanjina da tumbina da wuta bayan na kusa barin duniya? A'a wallahi, sai dai in ci gaba da haƙuri da talauci har sai Allah ya ga damar bani arziki na halal. Ni ba zan janyo ma kaina fushin Allah ba a daidai wannan lokaci da nake jin ƙanshin kabari a kusa da ni. Ibn Jarir ya ce, sai na tafi ina mamakin wannan mutum da matarsa. Da aka wayi gari na sake fita a daidai inda na haɗu da wancan mutum mai cigiyar kuɗi, sai na sake ganinsa yana cigiya kamar yadda ya yi a jiya. Sai kuwa dattijon can ya tashi ya sake fuskantarsa ya ce masa, ya kai wannan bawan Allah, jiya na baka shawara baka ɗauka ba. Wallahi garin nan namu da kake ganin shi akwai wahala da tsanani a tattare da mutanensa. Babu noma, babu dabbobin kiwo. Ka yi haƙuri ka sanya wata 'yar lada ga wanda ya tsinci kuɗin nan naka. Jiya na baka shawara ka sanya kyautar dinari 100. To amma in kana gani sun yi yawa, ina laifin ko dinari 10 ka sanya ga bawan Allah da tsoron Allah zai sa ya baka kuɗinka. Kaga 10 nan ma sai ya yi haƙuri da su ya saya ma iyalinsa abinci. Mutumin nan ɗan Khurasan ya ce sam, shi ba zai ba da kyautar ko sisin kwabo ba, sai dai ya bar wanda ya tsince su da Allah ya tafi da su gaba ɗaya, in ya so a ranar alkiyama Allah ya yi musu hisabi. Dattijon nan ya juya ya tafiyarsa. A rana ta uku wannan mutum ya sake fitowa yana cigiya. Dattijon nan ya fito ya tarbe shi ya ce, ya kai wannan bawan Allah, shekaran jiya na roƙe ka ka baiwa mai tsintar kuɗin nan dinari 100 a matsayin goro daga cikinsu, ka ƙi amincewa. Jiya na nuna maka ko dinari 10 ka bashi, ka ƙi amincewa. To yanzu kana yarda ka bashi dinari 1 daga cikin dinarin ka 1000, sai ya raba su biyu, ya sayi 'yar akuya ta dirhami 5, sauran dirhami 5 kuma ya sayi buhun alkama da kayan abinci da sutura ma iyalansa?
Bakhurasani ya ce, kai dattijo, ni fa gaskiya ko ta ma ba zan iya bashi ba, ko ya bani haƙƙina ko kuma in bar shi sai mun haɗu a gaban Allah. A nan ne dattijon ya jawo rigarsa ya ce, taho mu tafi in baka kuɗinka, wallahi na azabtu da su, yau kwanaki 3 kenan ban runtsa ba saboda nauyinsu da juyayinsu a zuciyata, mu je ka raba ni da su don Allah in huta. Ibnu Jarir ya ce, na kuwa sanya ƙafa a takalmi na biyu su har gidan dattijon. Ya shiga cikin gida, ya tono inda ya ajiye su, ya ɗauko su ya ce, ungo kayanka, Allah ya bani haƙuri, ya azurta ni da halal, kuma ya yafe min jinkirin da na yi maka na kwanaki 3 don tsammani da fatar abin da zan samu. Mutumin na ya karɓi kuɗinsa, ya juya ya fita. Bayan ya fita daga gidan, sai ya dawo ya sake sallama. Ya ce, dattijo, ka ci wannan jarrabawa, bari in baka labarin waɗannan kuɗaɗe da ka gansu. A shekarar bara ne mahaifinmu ya mutu a can garin Khurasan, kuma ya bar mana gadon dirhami 3,000, amma ya yi wasici mu yi masa sadaka da dirhami 1,000 saboda Allah ga wanda ya cancanta. Sai na yanke shawaran in zo da su nan wurin aikin hajji ko Allah zai haɗa ni da wanda na tabbata ya cancance su. Bayan na sauke kayana, na fita da su sai suka faɗi, ban san yadda aka yi ba. To ina so in tabbatar maka da cewa tun da na fito daga ƙauyenmu har zuwa nan Makka, zancen nan da nake yi maka ban ga wanda ya cancanci kuɗin nan ba a tsakani da Allah kamar ka. Don haka ga sunan Allah ya cishe ka, Allah ya sa maka albarka a gare su, ya saka maka da alheri bisa riƙon amanarka da haƙurinka akan talauci wanda ka zaɓe shi akan fushin Allah da azabar wuta. Sannan ya juya ya tafiyarsa. Na kalli wannan dattijo ya gurfana yana kuka yana gode ma Allah bisa wannan karimci da ya yi masa, ya kiyaye shi faɗawa cikin halaka. Darussa. Rabon mutum baya wuce shi. Bahaushe ya ce in Allah ya soka, tsintuwa yake baka. Komai lalacewar duniya na Allah ba su ƙarewa. Idan ka bar haramiya don Allah, za ka je gaba ka samu halaliya. A cikin wannan ƙissa akwai abin da ke nuna raunin mata da gajiyawarsu ga haƙurin talauci da tsananin rayuwa. In mutum yana son abu, ya san yadda zai riƙa ba kansa uzuri don ya mallake shi. Wanda ya ji tsoron Allah, lallai ne Allah zai ba shi mafita. A zamanin da an sha wahala da zafin talauci har a birane masu tsarki. Mu gode ma Allah bisa ni'imomi tari da ya yi mana a wannan zamani. Idan tsanani ya kai makura, sauƙi yana nan tafe daga Allah. Mutum akwai son jin labari. Daga cikin alamun wahalar duniya akwai yawan iyali idan ya haɗu da talauci. Iyali sukan sa mutum raki da ruwa da kwaɗayi. Idan tsoron Allah ya kama zuciyar mutum, abin duniya komai yawansa baya ruɗarsa. Ba da na goro ga wanda ya yi tsuntuwa ba dole ba ne, amma a halayyar ɗan adam, yin haka yana iya taimakawa ya sa ya dawo da abin da ya tsinta. Sadaka tana da yawan lada idan ta faɗa wurin mai matsananciyar buƙata. Sadaka maganin musiba ce. Mutum yana da damar ya yi wasici a yi masa sadaka daga cikin dukiyarsa bayan mutuwarsa, matuƙar abin da ya yi wasicin bai wuce sulusi ba.